Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku har kullum a yau, Shamsiya Muhammad Abubakar. A gefe na akwai Malam Inuwa. Malam Inuwa, barka da zuwa. An yi so lafiya? Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, yau muna so a mana ƙarin haske akan menene hakkin mace akan mijinta idan tana jinin haila da na biki.
To, da farko zan fara da nassin Alƙur'ani inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa atazilun nisaa fil mahid. Abinda Ubangiji ya ce, idan mata suna haila to haramun ne a ku yi kwanciyar aure da su. Abinda nake so in ja hankalin mu a nan shine akwai abubuwa barkatai da ya halatta idan mace tana haila na mijinta ya yi wannan abin tare da ita. Akwai kuma abubuwan da bai halatta ba idan tana yin haila ya yi wannan abin tare da ita. Hasali ma dai a jikinta akwai inda shari'a ta lamunce masa zai iya kai hannunsa da sunan taɓawa. Akwai kuma inda shari'a bata lamunce masa ba ya kai hannunsa ya taɓa wannan wajen. Da farko, kwanciya ta aure babu ita, haramun ne. Amma ba a hana ka ku shiga mayafi ɗaya kai da ita ba. Za ku shiga mayafi ɗaya, amma ta ɗaura zani. Shi kuma zani yana kamawa ne daga cibiya zuwa gwiwa. To daga cibiyan nan zuwa gwiwan nan abin da ya ƙasa, daga cibiyan nan zuwa gwiwan nan abin da ya ƙasa, haramun ne a wajenka ka sa hannunka ka taɓa. Sai dai daga gwiwarta abin da ya ƙasa har 'yan yatsunta in tana haila wannan halal ne. Daga cibiyarta abin da ya sama har zuwa gashin kanta idan tana yin haila wannan halali ne a wajenka. Ba ma taɓawa ba. Idan har wani abu zai iya faruwa iya wannan ɗin kai mu'amala da shi buƙatar ka ta biya, shari'a ta amince maka. Abin da kawai shari'a dai bata amince da shi ba, wannan shari'a bata amince a yi saduwa da ita irin ta aure ba har sai in ta yi wanka. Idan jinin ya ɗauke, gashi ta ga alamun tsarki, ka tabbatar, ita ma ta tabbatar ta samu tsarki. Nan ma ba a yarda ka yi mu'amala aure da ita ba har sai ta yi wanka. A wannan hukunci Ubangiji ne ya zartar da shi, haka kuma za a yi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisansa. Waye wannan?
Kai kana kewaye ana bugo maka. In za a shiga kewaye, flight mode ake sawa.
A wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana. To lafiya? Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana abubuwa da dama. Za ka yi zaman hira da ita, za ka ci abinci tare da ita, za ta dafa maka abinci, za a yi wasa, a yi dariya. A saɓanin Yahudawa, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ku saɓa wa Yahudawa, domin su Yahudawa idan mace a cikinsu tana yin haila, duk wa'innan abubuwan ba sa yi da ita. Duk wa'innan abubuwan ba sa yi da ita. Shi yasa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ifa'alu kulli shay'in illa nikaha. Komai za ka yi da ita, ku ci abinci tare, inda ta sa bakinta ka sa bakinka, ba laifi ba ne. Ka kishingiɗa a jikinta, in ma hali ya kama ka shingiɗa a jikinta, ka kishingiɗa a jikinta. Idan ma hali ya kama ka kishingiɗa a jikinta, ka iya karanta Ƙur'ani. Gashi kuma tana hailar, babu komai. Akwai doguwar mas'ala wajen ba za ka iya yin sallah a tsaye ba tana haila, ka zo ka dafa ta, ka yi sallar tana haila. Wasu malamai suna ganin akwai halin ai haka, wasu kuma suna ganin cewa kamar ba za a yi haka ba. Sannan wa uba haila ta hana saki. Idan mace tana haila ba za a sake ta ba. Ba za a sake ta ba sai ta yi tsarki daga wannan hailar da take yi. So alhamdulillahi, an abin da za a ce kenan dangane da abin da ya shafi jinin haila. Kuma wannan hukuncin da aka faɗa na jinin haila har na biki, ma'ana wato har na haihuwa, banda na istibra'i wanda muka yi bayaninsa a wancan lokaci. Na istibra'i baya hana komai, komai za a yi da ita. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Muna ƙara godiya a koda yaushe. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Hausa Sinima TV. Insha Allahu, Allah Ubangiji ya sa mu ƙaru da juna. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana maza da mata. Kamar da yadda kuka sani, yau mun gayyato muku babban bakonmu mai suna Malam Inuwa a cikin tashar mu ta Hausa TV. A cikin shirinmu mai suna
Hausa Sinima. Hausa Hausa Sinima TV.
Yau, a cikin tashar mu ta Hausa Silima TV, a cikin shirinmu mai suna Wayar da Kai. Malam Inuwa, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu sa mana ƙarin bayani akan ila'i da hul'i.
Aran ma za mu so a yi mana ƙarin haske akan ila'i da kuma hul'i.
Gaskiya ana da buƙatar mutane su san menene ila'i kuma su san menene hul'i. Domin wani kallo na daban suke wa shirin, kuma har mutum ma ya shigo da wani abu nasa ciki saɓanin abin da shari'a ta ce. To, sannan haka dai ake yi a hul'i. To amma fa in aka samu daidaitawa, ko da yau aka yi saki, gobe kuma ake so a ɗaura, to sai an sake sabon ɗaurin. Duk abin da za mu faɗa a nan, to idan ana son shirin ya tabbata gaba ɗaya, to sai a zo wajen malamai, za ji yadda abubuwan suke daga farkon su zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode, mun gode Malam Inuwa. Allah ya saka da
To kun ji yadda muka yi da bakon namu kaza.
To mu
To masu saurare, kun ji yadda muka.
To masu sauraro, kun ji yadda muka yi da babban bakonmu mai suna Malam Inuwa. Malam Inuwa, mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Gaskiya kamar kin taɓa yin shirin.
Za mu buƙaci ka mana ƙarin bayani ko ƙarin haske akan abin da ya shafi ila'i da hul'i. Kin gani kiki kalle.
Yanzu kawai ce sai in juya.
Eh, mu je action.
Ana cewa action sai ki kalle ni.
Action.
Yauwa, a cikin shirinmu mai suna Wayar da Kai, Malam Inuwa, bismillah, muna so ka mana ƙarin haske ne akan ila'i da kuma hul'i.
To alhamdulillah, da farko ila'i wani abu ne da mutane nake zaton ko ma ba su fahimce shi ba. A watakila gane shi ne ba su yi ba, sai suke masa wani irin suna ko kuma gaba ɗaya ma ba a san shi ba.
Kada kan yayi yawa.
Ila'i wani abu ne da miji yake wa
Ɗazu nutsuwa kika kina jin sa. Ki daina kaɗa kai, kawai nutsuwa zaki kina jin shi.
Kada kan yayi yawa.
Ila'i wani abu ne da miji yake yi wa matarsa. Salama ta zo da shi ne saboda a samu maslaha.